Shekara 2024 miladiya. Ina jin wannan shine darasi na 13 a cikin jerin darussan da muka gabatar a wannan masallaci, wato masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, dangane da tarihin wato tabi'ai a cikin wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala, wa'annan ayyuka na alkhairi Allah ka karɓe su, ka nuna mana ladansu a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa bayan Allah masu albarka da ke biye da mu, muna kan bitar rayuwar tabi'i, wato Urwa bin Zubair. Mun ji irin ibadarsa, mun ji irin sadakarsa, musamman darasinmu da ya gabata ya nuna mana yadda wannan bawan Allah bai ɗauki duniya bakin komai ba, ta hanyar yin sadaka da wata gona da ya mallaka ita kaɗai, kuma tana daga cikin manya-manyan gonakin masu arzikin birnin Madina. Shi yake tsayawa ya gyara gonar, amma idan abincin ya isa a yi amfani da shi, sai ya ba da sanarwa duk talakan da ke da buƙata ya je ya ɗebi abin da zai ci da abin da zai kai mai iyali. Ina jin mai wannan darasi da ya gabata. To amma ƙarshen darasin malam ya shigo da wani faifai na jarabawa. Wannan bawan Allah, Allah ya haɗa shi da jarabawa, wacce wannan jarabawa ita ce matashiyar karatunmu a yau insha Allah ta'ala, kamar yadda malam ya fara da cewa wa fi zati sanatin min khilafati al-Walid bin Abdul Malik. Yace Urwa ana nan ana ta ibada, ana ta sadaka, ana ta sallah, don ka san yadda rayuwa take. Yace a wata shekara, a lokacin sarkin musulmin wannan zamani shine Al-Walid bin Abdul Malik, wanda ɗaya ne daga cikin sarakunan musulunci a lokacin daular Bani Umayya. Najin shine sarki na shidda a cikin sarakunansu. Sarki yana mulki a wannan shekarar, sha Allahu jalla wa azza an yamtahina Urwa ibn az-Zubair imtihanan. A wannan shekara ne Allah ya ga dama cikin iko ne zai jarabi wannan bawan Allah, jarabawa kuma wadda adda suna jarabawa wacce ta amsa sunanta, wacce la yathbutu lahu, irin jarabawa da in an wa mutum ita, to wallahi ba kowa zai iya jurewa ba, illa zu al-af'ida allati amaraha al-iman. Wallahi sai mazajen gaske waɗanda adda zuciyar da Allah ya sama imani, wa atra'aha al-yaqin, waɗanda Allah ya cika zukatansu da yaƙini, wallahi su ɗaya za su haɗu da wannan jarabawa ba su girgiza ba. Allah ka azurta mu da cin jarabawa. Wannan rayuwar da muke ciki gabaki ɗayanta jarabawa ce. To kuma menene manufa? A jarabe ka ka ci jarabawa, wannan shi an manufa. Allah ka azurta mu da wannan. ‘Yan uwa bayan Allah, bari mu je yadda abin ya faru. Ya ce falakar da a khalifatul muslimina Urwata ibn Az-Zubair.
Ana nan sarki na mulki a Dimashq, nan ne hedikwatar masarautar musulunci take, ba Madina ba a lokacin daular Banu Umayya. Tahiya ce mai tazara daga Madina zuwa Dimashq. Khalifa Alwalidu yana mulki, sai aka kai wata shekara sai ya rubuto takarda daga cibiyar daular musulunci Dimashq zuwa Madina, ko a Madina zuwa ga tabi'in Urwa bin Zubair. Tiriyan tiriyan aka ɗauko takarda tun daga Dimashq, daga sarkin musulmi aka zo da takarda Madina, aka ba Urwa bin Zubairu takarda. Yana buɗe takarda ya karanta, sai ya ga gayyata ce, sarkin musulmi ne yake gayyata ta ya ziyarce shi. Tun sadda aka naɗa shi sarauta bai gan shi ba, to yanzu yana da buƙatar ya taso ya zo Dimashka don ya ziyarce shi. Shugaban ƙasa da kai ne ya rubuto mai wannan takarda. Don haka falabba da'watahu, yana daga cikin haƙƙin 'yan uwantaka ta musulunci, ɗan uwa musulmi in ya gayyace ka to ka karɓa gayyata ta, in akwai uzuri kuma ka bashi uzuri. Don haka Urwa sai ya karɓa gayyata sarkin musulmi, ya shirya zai tashi ya bar Madina zuwa Dimashq. Tafiya ce mai nisa. Dattijo sai ga bari cikin ɗaya ne maza ya tafi da babban ɗanai don ya riƙa shi ya raka shi a wannan tafiya. Sai ya gayyato babban ɗanai shi Urwa, ya ce kaji sarkin musulmi ke gayyata ta in ziyarce shi, to na shirya tafiya rana kaza ga watan kaza, ina so ka shirya tare za mu yi tafiyar. Shi ma'ana wasahiba ma'ahu akbar banihi, babban ɗanai shine abokin tafiya ta a wannan tafiya kamar yadda Urwa ya zaba. Yanzu sai ka kaddara ranar ta yi, Urwa ya shirya, ɗane ya shirya, ga sunan kan hanya daga Madina zuwa Dimashq. Haka aka yi ta yankan zanguna. Walamma qadima ala al-khalifati, ranar sai gashi a cikin Dimashq, balma a cikin gidan fadar gwamnati. Alhamdulillah an islami lafiya da shi da babban ɗanai. Rahaba bi maqdamihi al-a'zam tarhib. Sarkin musulmi al-Walid lokacin da ya samu labarin ga Urwa ya shigo, la yayi maraba da zuwa ne, mafi girman taro sarkin musulmi ya yi mashi. Wa akrama wifadatahu awfal ikram, kuma ya girmama karɓar bakunci ne. Duk yadda ake girmama bako, sai da sarkin musulmi ya girmama Urwa a wannan karo. Wa balaga fi alhafawa bihi, ya yi masa alkhairi na ƙarshe, ya kai matuƙa wajen kulawa da shi, saboda gayyata ta ce. Ana zaune an haka kafin ziyarar ta ƙare, thumma sha Allahu, Allah da ya yi nashi iko subhanahu, bi an tajriyal arriyahu bima la tashtahi as-sufun, sai kaddara ta gitta. Haka Balarabe yake cewa in kaddara ta gitta sai ce guguwa ta kada da jirgin ruwa. Ai iyaka kaddara kenan ko? Jirgin ruwa yana tafiya ba ya son iska balle guguwa. Shi Balarabe yana amfani da lazimul abin da ke haifar da kaddara sai ya dora shi akan kaddara. Da jin an ce jirgi na tafiya guguwa ta kada da shi, kasa an samu matsala. To kaddara ta gitta ma Urwa. Wace irin kaddara ce? Zalika malai ce saurara da kyau kaji. Annabna Urwa, Ɗan ɗan ga babban ɗaɗa ga da Urwa ya zo da shi, suna fadar gwamnati ana harakoki. Ranar sai ya ce a kai shi bargar sarki. An san barga, inda sarki ke ɗaura dawaki. Fa dakhala, lokacin da Urwa ya shiga, ala isɗabli Alwalid, bargar sarki, ya shiga ne kuma liyatafarraja ala jiyadihi as-safinat, don ya zagaya a cikin barga ya ga irin manya-manyan dawaki ƙosassu waɗanda sarki ke da su a barga waɗanda ya ɗaure, saboda su a dukiya da ake alfarma da ita, ake ƙasaita da ita, kuma ita a dukiyar da ake yaƙi da ita. Ana ce ma doki aljiyadu safinat, dokin da ya ƙasaita. Kuma su masana dawaki suna gane wani doki ya kai wannan matsayi. Aka ce in an ɗaura dawaki, ko kai ka zo za ka iya gane dokin da ya amshi wannan suna. Sun ce saboda shi dokin da ya amsa sunan doki, ba ka isko shi tsaye da ƙafafu ne huɗu cif, sai dai ka isko shi tsaye da ƙafa uku ya ɗage guda. Tunan ake gane wannan dokin ya kai ya isa. Babban ɗanɗan tabi'in Urwa yana cikin wannan zagaye a barga, ƙaddara ya kai ga wani isasshen doki, bai kula ba. Faramahathu dabbatun ramhatan qadiyatan audat bi hayatihi. Sai ko doki ya harbe shi, mugun harbin da gawa ta ɗaya an ka ɗauka daga wurin. Jama'a, ina fata ana bi. Ka ji abin da ziyarar nan ta fara da shi na ƙaddara, na musiba, na jarabawa ga wannan bawan Allah Urwa bin Zubair, wannan tabi'i namu. Yanzu ya baro Madina cikin murna da annashawa, sarkin musulmi na gayyata ta tare da rakiyar babban ɗane namiji. Ana cikin wannan hidimar ta yanzu ga yaron can an ɗauko a matsayin gawa daga ziyarar barga. Jama'a, an gane jarabawar aiko? Jarabawa ce babba. Kasan jarabawoyi mataki-mataki ne. Ita irin wannan jarabawa tana da shiga zuci. Ka san babban ɗa namiji ga magidanci yana da wani matsayi ne wani musamman. Ba mutuwa ta yi ba ko lalacewa ta yi, yana haifar da ciwon zuciya in ba a sami yaƙini da imani ba. Saboda galiban babban ɗa namiji shi ne gidan fa, shi a hof ga mai gida. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wallahi galibi, ba duka ba, ko lalacewa babban ɗa ya yi, to ɗayan da za su biyo shi sai dai Allah ya kyauta, sai zaɓin Allah. Don haka in Allah ya shirya ma babban ɗanka kuma ka gwadi ka gani, da yawa gidaje in babban ɗa ya samu shirya, wallahi ɗayan da za su biyo kuma sai dai wata ƙaddara wani ya fanɗare ma wannan hanyar. Babban ɗa namiji yana da matsayi, abin alfaharin ne ga mai gida. To gashi wannan ta samu. Yanzu in an yi mutuwa sai me? Sai magana shiryawa a kai shi makwanci, ko ba haka ba? To kaddara yanzu ka ɗauka ga yaron can an ɗauko, an gama shirya shi, an kimtsa, an yi sallah, ana ɗauke da gawa zuwa makabarta. Wannan ita ce kowa ke jira ko? Yanzu ma mu shiga makabartar, ga dattijan da ya zo da shi. Ai kaga a makabartar ya fi kowa cancanta ya sa shi kabari ko? To ga mu na makabartar. Malace walam yakadil abu al-mafju'u, Baban nan da ya faɗi da wannan jarabawa, da yake cikin wannan hali, an isko kabari, an ɗauko gawa, shi ya sa ɗa ne kabari aka mai da ƙasa. An zo ana kakkaɓe hannuwa, ana wankewa. Tun dattijan nan bai gama wanke hannu ba, min turabi kabri waladihi, daga ƙasar da aka izama kabarin ɗanai, hatta asabathu ihda qadamaihi, hatta asabat ihda qadamai al'akilatu. Sai ga wata musiba kuma, sai ga wata jarabawa tun a makabarta. Wace irin jarabawa, wace irin musiba ce? Ce dattijan nan yana ƙoƙarin wanke hannu daga ƙasar da ya rufe ɗanai, sai ji suka ga ƙafa ta yi. Ashe wani irin ciwo ne da Balarabe ke ce ma al'akila, kuma yanzu ya sami uban. Duk abin da za ka fasara al'akila yanzu da shi bai fi ciwon siga ba. Ka san shi ke cin kafa ko ya faro, kaji an ce nan yake sai an yanke nan, in fa ba a yanke ba gaba yayi, to shi al'akila. Sai gashi wannan ta faru. Yana jin wannan suka, fatta warramat saquhu, nan take sai kwabri ya fara kumbura. Waje alal waramu yashtaddu, kuma kumburin yana ta ƙara tsanani, wayamtaddu, yana ta ƙara ci gaba, bi sur'atin muzhila. In ka zo gani na yanzu, in ka sake dawowa, kai da kanka kana gane abin ya karu, saboda saurin yana tada hankali, kumburin da karuwa ci gaba ne. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu kar ku manta waye gayyato shi? Shugaban kasa, sarkin musulmi. Yanzu sarkin musulmi na cikin damuwa jama'a, ko yayi? Yana cikin damuwa. Ka san yadda Allah yake jarraba bayi. Shikenan sarkin musulmi hankali ne ya tashi, dattijan ga ya zo da babban ɗane, ga abin da ta faru yau ɗin nan, kuma yanzu ga halin da shi yake ciki. Fastada'a al-khalifatu, nan take sarkin musulmi ya sa duk asibitocin ƙasar inda duk wani ƙwararren likita yake a gayyato shi. Ya gayyato shi ne saboda me? Lidaifihi, saboda ciwon bakon nan nashi. Fasa kiran likita, kaga akwai zama, dole a aje duk aikin da ake yi, duk aka taru gidan gwamnati. Wa haddahum ala mu'alajatihi bi ayyi wasila. Yace ga halin da ake ciki, bako na gayyato, kuma ga halin da kafa ta samu, don haka a taru kan kafar, duk abin da take buƙata a tabbatar da an yi shi. Yan jama'a, wannan aiki na wasa ne? Don haka likitoci suka hau kafa da bincike da gwaje-gwaje. Walakin al'adibba, amma duk gwajin da aka yi sakamakon guda ne. Ajma'u ala annahu la manduhata min batri saqi Urwa. Duk gwajin da aka yi ya nuna ba abin da za a yi ciwon ya dakata ko ya warke, sai dai a yanke kafa. La haula wala quwwata illa billah. Sai dai a yanke kafa. A yanke ta saboda me? Qabla an yasriya alwaramu ila jasadihi kullihi, in ba haka ba wannan ciwon zai game jikin duka. Wa yakuna sababan fil qada'i alaihi, kuma in haka ta faru sai maganar tahiya. Jama'a, ina so mu kalli musulunci.
Yanzu a lokacin Alwalid ibn Abdul Malik likitoci suke da wannan ƙwarewa. Shekara nawa jama'a? Sarkin nan fa ya hau sarauta ne shekara ta 86 bayan hijira. Yanzu kana iya cewa shekara nawa kenan? Eh? Shekara 300 da kusan 59 da suka gabata, amma yana da likitoci da za su zauna kan mara lafiya a yi wannan tsari. Yanzu don Allah musulunci ya kamata a ce wai ba mu da likitoci yanzu ƙwararri? Wannan rashin shi an matsalar da muke ciki fa. Yanzu don Allah mun gadi lalaci. Musulunci fa, daular musulunci tana da shekara 300 yanzu da hamsin da wani abubuwan magana da muke, shekara 359 da na wuce, amma yanzu akwai wa'annan likitoci musulmi. Abin mamaki jama'a, wani irin lalaci ne ya kama mu? Har yau da nake maganan nan akwai inda mace za ta zo haihuwa, wai namiji ne zai tsuguna ya karɓi haihuwarta. Tsakani da Allah wannan ya yi daidai? To laifin wa? Laihi na laihinka, ko ba haka ba ne? Yanzu ni ina da ɗaya mace, wani lokaci ina ce za ta je ta yi karatun da za ta zo ta amshi bikin mace ‘yar uwarta. Kowa haka yake so, duk wanda ya kai mata ta asibiti haka yake so, ya ga mata ne za su amshi bikinta. Ta amma ce za ta karatun ka jiya, shi mai neman ta sai ce shi bai yarda da karatunta ba. Jama'a, ba a samun wannan matsala? Wanda abu ne da ya kamata mu haɗa kanmu, ni mahaifinta da kai da za ka aure ta, duk mu amince mu haɗa kanmu, mu san addini za mu taimaka ma. Jama'a, wani mu muke da addini wanda zai haɗa ka da duniya ta yi kyau kuma ya kai ka gobe ta yi kyau. Amma haka kalli halin da muke ciki har gobe har jibi a ƙasar nan, idan da gwamnati za ta ce ta cika ta wadatar da asibitocinmu da likitoci, wallahi ina tabbatar ma sai an haɗo da waɗanda ba mu ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To yanzu don Allah ina aminci? Arnan Najeriya, arnan Najeriya kowa ya san shi. Don Allah arna amana ne? Yanzu sun bayyana arna amana gare mu. Abin da ke faruwa ya tabbatar da haka. Ba mu ce duka ba, amma dai abin da ke faruwa ya gwada me. Yanzu shine za ka kawo ya ce ya yi ma magani ga mutanenka, abokan gaba shi. Kuma ya kamata hankalinmu ya dawo wallahi. Wa'annan abubuwa dole mu samar da tsari da zai taimake mu. Allah ya sa mu gane haka. Kuma matsalar ba wata gwamnati ce, matsalar tamu ce mu al'umma. Wallahi sai mun yi tsari. Kowane community yanzu Hayin Buba, ko ba haka ba, a ce akwai asibiti a Hayin Buba, a ce community ya tabbatar da shi 'yan cikin gida ne sai ya samar da duk abin da asibitin ke buƙata na mai na ma'aikata. In aka ce za a ɗauka muna da likita kaza, muna da na ido, muna da na kashi, muna da na kaza. To yanzu ba Hayin Buba ba, duk Gusau kana iya samar da wayannan likitoci, duk Zamfara. Allah ya sa mu gyara. Amma wallahi akwai gyara. Likitoci sun gama gwaji kuma sakamako ya nuna sai an yanke ƙafa. Ina ganin ai shikenan ko? Yace falam yajid buddan min al-iz'ani lidhalika, don haka an kawo ma sarkin musulmi sakamako. Babu wata hanya, likitoci sun tabbatar daga gwajin su sukan babu wata hanya. Sarkin musulmi ba ya buƙatar haka, amma kuma ya zama dole, ya zama dole. Don haka dole aka rubuta a zo a yi maganar aiki cikin lokaci. Walamma hadaral jarrahu, nan take sai ga likitan da zai yi aikin, libatar sak, wanda shine zai yanke kwabrin. Wa ahdara ma'ahu mabadi'ahu, ya zo da kayan aiki, akwai aska lishaqqil lahm, wadda da ita za a sai an tsage fata, an hidda duk tsokar.
Daban an kai can ga kashi, sannan a aje ta gehe, wa manashirahu, a ɗauko zarto linashir al'azami, wanda shi za a yanke kashin da shi. Qala at-tabibu li Urwa, ga likita ga Urwa tabi'in mu marar lafiya. Likitan yake jawabi ga Urwa, yace: ara an nusqiyaka jur'atan min muskirin. Allah shiga fita malam, lalura ta kama. Ya ce: wace irin lalura? Ga aiki mun zo mai, kuma aikin nan bai yiwa mutum na da hankali, bai yiwa mutum ya zo ya zauna ya miƙa kafa ta a yanke, a yi ta gagarawa har a yanke fata, a yanke tsoka, sannan a aje aska, a ɗauko zartu a gagara a yanke kashin kwabri. Ya ce aikin bai yiwa haka. Ya ce ya kuke yin shi to? Ya ce to giya ce muke ba mutum ya sha, hankali na ya ɓace, sai a yi mai aikin. Jama'a, kila ana gane. Likaila tashura, don haka yi haƙuri, Allah shiga bata malam, tun da lalura ce, ka kwankwaɗi giyar nan, in hankalinka muka ga baka san inda hake ba, sai a zo a fara aiki. Saboda me? La tashura bi alamil batri almubarriha, saboda akwai zafi, amma in aka yi haka sai a yi aikin a gama baka sani ba. Jama'a, ana bi aiku. Ruwa ya dibi likita, faƙala haihata, ya ce har abada kam ba zan sha giya ba. La asta'inu bi haramin alama arjuhu min al'afiya, saboda neman lafiya wallahi ba zan sha giya ba. Jama'a, bisa ga fiqhul islam, shan giya ya halatta ko bai halatta ba? Ƙarfin imani, ya ce shi kan ba zai sha ba. Likita ya kalli malam, faƙala lahu, saboda shi likita aikin ya sani, ko ba haka ba? Faƙala lahu, ya ce malam, idan nasqiyaka li mukhaddira, to bari a samo abin da dai zai dan batar da hankali, ba giya bane shi. Faƙala malam, ya ce ma uhibbu an uslaba udwan min a'dha'i. Ya ce tsaya likita, duk wannan jaye-jaye ka bar shi. Shin ba kafa ta za a yanke ba? Ya ce kafa ka za a yanke, Allah shiga barta malam. Ya ce ka ganni nan, wallahi ma uhibbu an uslaba udwan min a'dha'i duna an ash'ura bi alamihi. Ce wannan ciwon wa ya same shi? Ya ce Allah. Ya ce idan na yi haƙuri na ɗauki ƙaddara, ka san lada zan samu? Likita ya ce na san haka malam. Ya ce to Allah yana nufi na in samu lada kuma in kauce ma hanyar da lada ba za ta zo kammalalla ba. Ai yanzu hukuncin ku a yanke kafa, Allah ya san haka ko bai sani ba? Ma likita ya ce Allah ya sani. Ya ce to haka Allah ke nufi, a zo a yanki kafar, a yanki fatar ina jin zafi, a yanki tsoka ina jin zafi, a yanki kashin har a kace shi, zafin nan ba nisan a cire gabata ban ji zafin ana cire ta ba, don haka Allah ke nufi. Wa ahatasiba zalika inda Allahi, kaga wannan zafin da hake tunani, abinda nake nufi in isko tarin ladan na hankure mazahin a wurin Allah, don haka Allah yake nufi. Don haka duk wani abu da zai sa ban ji zafin ba, ka ko ba kawo man shi. Wayannan hadiyan sahabbai ne ba ko sahabban bane ba, ko ba haka bane jama'a? Ɗiyan sahabbai tabi'ai. Shikenan baya da likita zai yi, malam yaƙi duk hanyoyin da zai sa bai ji zojin da raɗaɗin ba. Likita ya kawo mai, malam ya ce ba ya ƙauna, saboda zojin da raɗaɗin su ne ƙaddarar da Allah ya kawo, kuma Allah yana nufin ya samu lada ne da ita, bare ya samu lada kammalalla. To Allah shiga ta malam a shirya. Walamma hammal jarrahu bi qat'i saqi, likita ya zo za a fara. Taqaddama nahwa Urwata da'ifatun min ar-rijali. Ashe sarkin musulmi Yana sana an faɗa mai, likita ya faɗa mai, to malam ho bai sha komai ba, ya za a aikin ga? Ashe sarkin musulmi ya tara ƙatta wai don su taushe Urwa. Jama'a, ba haka ya kamata a yi ba? Haka ya kamata a yi. Sarkin musulmi ya ce ai akwai waɗanda aka kira. Likita, in za ka fara faɗa mana mu turo su su taushe shi. Za a fara sai ga rijal. Faƙala Urwa yana ganin wannan ya hito nan, wannan ya hito nan. Urwa ya ce ma ha'ula'i, wa'annan mutane da niga sun taru kaina fa, su ko aiki duk likitocin nan? Faƙila lahu, sai aka ce mashi a'a, laqad ji'a bihim liyumsikuka, an zo da su ne don su kama ka su taushe mana kai. Fala rubbama, abin da muke ji ko muke tsoro, ishtadda alaikal alamu, kada zafin yayi tsanani ana aikin, fajazabta qadamaka, ka hizga kafarka, jazbatan adarrat bika, kaga in kai haka kuma wata matsala za ta shigo. Jama'a, an gane? A'a, iko sai Allah. Faƙala rudduhum, ya ce dan ɗaya wannan an ka tara su, ya ce wannan shi an manufa, saboda kada in ji zafi in ja kafa ta matsala ta shiga. Likita ce mu haka muke tsoro. Sai ce in don wannan a ce su koma, a ce su koma, su koma fa. Mala ya ce ila hajata li bihim, ban da buƙata haka. To Allah shi gafarta malam, likita fa ya ce aikin ga bai yiwuwa, ya ce yana yiwuwa. A haka malam ba za mu yi aikin gaba, ce a yi aiki. Wa inni la'arju an akafiyakum zalika. Ce to yaya za a yi shi? Ya ce da giyar ku da alurar ku ta zalokin da katan da duk za su taushe ni, duk na isan maku, a bar wannan, ni na isa. Ce ta yaya? Ce bi zikir wa tasbihi, a banni in fara zikiri na da tasbihi, a zo a yi aikin da za a yi. Zikiri da tasbihi. Shikenan, thumma aqbala alaihi dabi, likita ya koma, aka ci gaba, za a fara aiki. Mala ya fara tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Likita ya ɗauko wuka aska aiki, faƙaɗa allahma bil mibda'ah, aka sa aska aka yanke fatar, aka cire tsokar. Urwa subhanallah walhamdulillah kawai yake koge zau. Walamma balagal azma, lokacin da likita ya kai ga kashi, an cire fata, an cire tsoka, yanzu ga kashi, ba aikin wuka ba ne. Sai aje wada alaihi, aje wuka, wada alaihi alminshar, ya ɗauko zartu. Urwa na zaune, subhanallah walhamdulillah kawai ake yi. Waɗafika yanshuru bihi, yanshuruhu bi, haka likita ya sa zartu yana gagira kashin kwabri. Ruwa na kallo yana tasbihi. Zuciyar tana wurin Allah, subhanallahi shi a cikin zuciya, walhamdulillah shi a cikin zuciya. Walamma wa Urwatu yaqulu, ko da ake gagara zartun, Urwa yana la ilaha illallah wallahu akbar. Wa ma fati'a aljarrahu yanshuru, shi ko likita bai ja da baya ba, yankan kashi yake. Wa Urwatu yuhallilu wa yukabbiru, Urwa shi ko tasbihi yake yi, hatta butiratis saqu batara, sai aka ɗauke kafa nan an yanke kashi. Thumma uguliya zaitu, ga ka'ida su ba allurar tsaye da jini. Ya ake tsaye da jini? Tukunya ake cikawa da man gyaɗa, ta yi ta tafarfasa, sai ta gama tafarfasa, ga tukunyan nan an ɗauko malikita fi magarif alhadid, a cikin tukunya ta ƙarfe. Wa gumi sat bihi saƙo Urwa, Aka ɗauko ƙafa urwan nan tana jini aka sa cikin ruwan mai ca li'iƙafi tadaffuqid dima, saboda ita dai a hanyar da aka gare su wannan zamani ta tsaida jini. Wa hasmil jira, kuma in an yi haka shikenan zoji da raɗaɗin ma an ƙare da shi. Lokacin da aka kai ga wannan gaba, fa ugumiya alaihi, nan ne su Urwa ya suma igima'an ɗawilatan, suma kuma wadda ta yi ɗau lokaci. Halat dunahu wa duna an yaqra'a hissatahu min kitabillahi fi zalikal yau. Mun faɗa muku a baya ko, tun sadda Urwa ya ta matashi ya ɗauki wani wurdi a rayuwa ta yi. Wani wurdi ne in ba ku manta ba? Da rana kullun ta Allah sai ya karanta hizib 15 na Alkur'ani. Ya ɗauko littafin Alkur'ani yana dubi yana karantawa. In daren wannan yinin ya zo kuma ya aji Alkur'ani ya tashi ya kabbara sallah, ya yi sallah da wannan hizib 15. To a duniyar Urwa a rayuwa ta bai taɓa barin wannan wurdi ba sai yau, ranar da Allah ya kawo mai wannan kaddara, bayan an kaɗa kafa ta ya suma har yinin ya ƙare bai farfado ba. Mala ya ce wa kanatil marratul wahida allati fatahu fiha zalikal khairu munzu sadar shababi. Tun sadda Urwa ya fara wannan wurdin, wallahi wannan karo ne kawai wurdin ya taba kubce mashi, amma wata lalura ba ta taba gittawa a yinin da bai karanta hizb 15 ba, wata lalura ba ta taba gittawa a daren da bai yi sallah da hizb 15 ba in ba wannan yinin ba. Jama'a, darasin mafi girman darasi a nan jama'a, ka gano, in gano, ke gano cewa duniya daɗinta wai a shimfiɗa ma arziki ko a shimfiɗa ma wadata, a baka mulki, ba shi ne son Allah ba. A jarabe ka talauci, ka buga tiyan masara ta buwaye. Jama'a, ana samun haka ko ba a samu? Rashin lafiya, rashin ‘ya'ya, duniya ta rikice, ba shi ne rashin ƙaunar Ubangiji gabawa ba. Allah ya sa mu gane haka. Jama'a, wannan darasin yana koya mana haka. Ka gano haka sai duniya ta yi ma sauƙi, kuma in ka mutu a kan wannan ganewa sai ka samu. Jama'a, menene to ƙaunar Ubangiji? Allah ya sa ka kawaye gari kana cikin wayanda suka yi imani da shi. Wallahi wannan ita ce kawai ƙauna ga bawa daga wurin Ubangiji. Da zarar bawa ya samu kai ne cikin wayanda suka yi imani da Allah, to Allah ya gama ma ƙauna, Allah ya gama ma soyayya. Duk abin da zai biyo bayan haka wallahi baya nuna gaba, ƙiyayyar Ubangiji ko soyayya. Jama'a, ma mutane nawa suka gane haka? Kana musulmi mai imani, Allah ya jarabe ka da talauci, Allah ya jarabe ka da yaya, Allah ya kare mu. Jarabawa ce da kamar yadda muka fara tun farko, irin wayannan jarabawoyin wallahi sai mai imanin gaske abba zai girgizu ba. Shikenan Urwa an yi aiki, kuma ga halin da aiki ya haifar ko an samu suma ta tsawon yini. La haula wala quwwata, iyakar jarabawa ke. Ta amma bayan Urwa ya farfado bayan doguwar suma, in muna cikin masu rayuwa insha Allah ta'ala za mu ji abin da ya ci gaba. Sai mu aji karatun yau a nan, bayanin da daidai Allah ya ba mu lada, wanda a kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.